Wallahi mu dai har yanzu dai zuwa yanzu dai ba mu ga wasu masu murna ba a garin cewa lalle an cire takunkumin nan.
Yau Allah da iko ne ya nuna musu da babu abin da za su iya yi, ba wai takunkumi ko me za su iya yi. Allah ya riga ya ba mu dauriya da juriya, kuma sun ga ba wani abu wanda ya rage daga gare mu mu 'yan Nijar.
Saboda shi ba Yahudi ko yaushe ya iya ɓata lokaci ne akai ya cimma guri ne. To an buɗe mana boda ba saboda Allah da Annabi ba. Wallahi sojojinmu su sa tsaro sosai bakin bododin nan, saboda Bature ba ƙaramin azzalumi na ba.
Tun da ake juye-juyen mulki, babu wasu ƙasashen da aka ce an ɗaukan ma ƙwaƙƙwaran mataki kamar yadda aka sanya ma Nijar. Dukka abin da ake tsammani dai bai faru ba.
Muna gode ma sojawa da suka jajirce akan ƙwato mu inci, raba mu da azzalumai su ne nasaru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Sule Ango, wanda aka yi sani da Usman na Lazare a Yamai, Jamhuriyar Nijar. To, masha Allahu, masha Allahu, masha Allahu. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wagga rana wadda ECOWAS, ko in ce sai dai yawo, suka cire dukkan takunkuman da suka ɗora muna. Dama sun yi shi ne ba tare da la'akari ba da abin da zai je ya dawo, kuma an yi shi a cikin zalunci. Yau Allah da iko ne ya nuna musu da babu abin da za su iya yi, ba wai takunkumi ko me za su iya yi. Allah ya riga ya ba mu dauriya da juriya, kuma sun ga ba wani abu wanda ya rage daga gare mu mu 'yan Nijar. Kuma muna godiya ga shugabanninmu da suka jajirce akan dukkan wani hukunci wanda sai dai yawo ta yi, wanda a yau ya kawo ƙarshe. Kuma muna roƙo ga Allah ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasanmu Nijar da sauran ƙasashe na duniya. Saboda duk wani abu wanda za ka yi, in Allah bai yi ƙaddara ba, ba zai yi yiwuwa ba. Saboda duk in an ka ce mutum ya ce ba zai baka ba, ai Allah shi zai iya baka. Kuma muna godiya da 'yan Nijar waɗanda suka zajirce da addu'o'i, da kuma 'yan Najeriya waɗanda mafi yawansu suka nuna muna ƙauna da su da yarda da kuma amintaka wadda dama ta jima. Kuma muna godiya ga tsohon shugaban ƙasa tarayyar Najeriya, Janar Yakubu Gowon. Alhamdulillah, da duk waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa. Allah kuma ya ƙara ba mu nasara akan maƙiyanmu na ciki da na waje.
Tunda aka ce an cire takunkumin, ba mu ga dai mutane suna wani murna ba ko wani abun nan dai haka dai. Tunda kaga ya kamata a ce tunda aka ce an cire takunkumin nan, kaga wurare irin ana magana ko ana murna. To wallahi mu dai har yanzu dai zuwa yanzu dai ba mu ga wasu masu murna ba a garin cewa lalle an cire takunkumin nan, Malam Bashir.
Buɗe boda da aka yi, aka ce an cire ma Nijar takunkumi duka kowane iri. To wallahi, wallahi ƙasanmu su tashi tsaye su sa tsaro. Yanzu na za su sa hankali ta ɓangaren tsaro ko ta Nijar, Najeriya. Saboda shi ba Yahudi ko yaushe ya iya ɓata lokaci ne akai ya cimma guri ne. To an buɗe mana boda ba saboda Allah da Annabi ba. Wallahi sojojinmu su sa tsaro sosai bakin bododin nan. Inda ake sa soja 10 to yanzu a sa 20. In mutum zai tsallakowa a bincike shi sama da ƙasa, ko mace ta a bincike ta. An tabbatar da bai ɗauke da komi kuma daga ina yake ina zaina. Sai an yi tsaye sosai, sai an sa tsaro ciki da waje, kowace boda sai an sa tsaro yanzu. Yanzu na za a yi tsaro, ba zo aka ce an buɗe boda ba, to yanzu za a kula sosai saboda Bature ba ƙaramin azzalumi na ba. Bature ɗaya kai ba Yahude ko Nasara ya shiga addinin Musulunci ba don Allah ba, don ya cuta ma addini. Ya shiga ya san addinin ya yi sabo da mutane, amma akwai wata cuta da yake son yi. Sallar da duk yake da azumin da yake da komai zai iya yi, amma ba don Allah ba. Nan dai ya ci ma wani wuri nashi. Bododin nan sai ai taka tsantsan ƙwarai. Ubangiji Allah ya kiyaye, amin summa amin.
Dangance da takunkumi da ECOWAS ta cire ma Nijar da Mali da Burkina Faso, sai mu ƙara yi ma Allah godiya. Ai ba wani abu ne ba dama ECOWAS ta yi niyyar yi, an nemi dai a zalunci ƙasar Nijar ma ne kawai zan ce. Me zaluncin ƙasar Nijar? Ai shine Saboda ai tun da ake juye-juyen mulki babu wasu ƙasashen da aka ce an ɗaukan ma ƙwaƙƙwaran mataki kamar yadda aka sanya ma Nijar. Kuma Allah na shi iko, kaga shi mutane ke cewa shi Allah ba a zalimin sarki ba ne ba. Ba a cewa ba a wani abu ba, amma dai dukka abin da ake tsammani dai bai faru ba, kuma bai wakana ba. To muna ƙara yi ma Allah godiya da Allah ya kawo wannan lokaci. Muna fatan kuma wannan abu da ya faru tamkar jarabawa ce. Allah ba mu ikon cinye jarabawa, ya Allah sa haka ne ya zama alkhairi ga ƙasashen nan namu da kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah kuma musulunci zai ɗaukaka, kafirci zai ƙasƙanta, za su ƙasƙanta insha Allah. Hada salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana magana da Muhammad Bello Usaini, malamin makaranta a nan Jamhuriyar Nijar. Gaskiya muna matuƙar godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya gwada mu wannan ranar. Kuma muna gode ma sojawa da suka tsaya tsayin daka, suka tirje, suka jajirce, sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta a kan ƙwato mu inci, raba mu da azzalumai su ne nasaru, wanda ba yau ba ana mai da Nijar sahun baya, ana mai da Nijar sahun baya, a lorke Nijar ƙasa ce mai arziki a cikin Afirka, a cikin duniya ma gabaki ɗaya. Muna musu godiya, kuma muna gode ma 'yan ƙasa da suka tsaya, muka hudda siyasa, muka hudda duk wata siyasa, muka maida ta share ɗaya, muka zama na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, muke ta'addu'o'i, muka haɗa kanmu guri guda, muka goya ma wannan sojawa baya, kuma ko gashi mun ci mu gurinmu. Muna godiya hallo ga 'yan Nijeriya da ƙasashe saura makwabtanmu da suka goya mana baya, muka tsaya tsayin daka. Su 'yan Nijeriya suna taya mu da addu'o'i, makwabtanmu duka mun gode sosai, muna godiya da suka taya mu da addu'a. Kuma hudda takunkumi mu mun ɗauki niyya, insha Allahu sai mun gina ƙasarmu, sai mun tsaya da ƙawahuwanmu. Kuma kamar yanzu Nijeriya da ta cire mu wuta, wallahi muna gode mata. In kana tuni ka taɓa mini tambaya lokacin da Nijeriya ta cire wuta, na ce mu ta hinono hori. Yanzu mun koyi tsaya da ƙawahuwanmu, kenan wutan mu za mu yi, wutan mu muke sha, kenan muna iya yi. Kullum mun duko sai mun mika hannu a ba mu, kullum a ba mu, kuma mu muna da abin yin wutan, muna da iska, muna da rana, muna da uranium, sai an ba mu. To alhamdulillah yanzu mun gode ma Nigeria wallahi da ta cire mu wuta. Ni daɗi na ji yanzu kaga ai mun koya, mun koyi yin wutan mu da kanmu. Yanzu gashi nan wuta muke sha, babu kufir, kenan alhamdulillah. Kuma wallahi gara da aka yi haka, kenan za mu koyi tsaya da ƙawahuwanmu insha Allah. Kurum ni gaskiya wannan abu na ji daɗin shi. Yau ɗan Nijar zai koyi tsaya da ƙawahuwan shi, kuma zai ci arzikin shi. Arzikin mu mu huddo mu ci kayan mu mu gashi Allah haɗa mu da soja wanda ba azzalumai ba. Ku diba ku gani wajen wata 7 a cikin sure ɗin wannan duka cikin Afirka wata ƙasa ce za a ɗora ma takunkumin wannan tahi tahiya, kuma gashi ban mu da yunwa, ban mu da matsala a maganinnika, kuma gashi nan albashin ma'aikatan yi suke yi. Kun gani kenan Allah na tare da mu. Muna goya ma wannan sojan baya 100%. Kuma kullum in muka yi addu'a lokaci biyar in wannan, wallahi addu'a shi ce ta fari. Kuma kokowa yanzu ne aka fara ta. Kuma in Allah yarda daɗi sai ya zo wanda Nijar za a dinka sa ta a sahun gaba na cikin duniyan nan insha Allah. Les derniers seront les premiers. In Allah yarda les derniers seront les premiers, na baya sai ya koma na gaba in Allah yarda insha Allah. To assalamu alaikum.